Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da kasancewa a wannan rana ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira. Na tabbata kamar yadda mai sauraro ya ji a makon da ya gabata, mun faro ne wato dangane da bita ɗaya bayan ɗaya na rahotanni da wasu daga cikin rahotannin da mai sauraro muka kawo muku a cikin wannan shekara, wanda Allah cikin ikonsa kwanci tashi abin da ya rage bai wuce awanni ba mai ban kwana da wannan shekara. Kamar yadda na ce, wasu ne daga cikin rahotannin da muka kawo, domin kuwa da yawa-yawa abin da yawa, domin magana ake ta sama da rahoto 1000. Kaga wato ko da wata guda aka bamu, na tabbata ba lalle mu iya kawo su gaba ɗaya ba. Shi yasa muka ce wasu daga ciki za mu ɗan zaɓo, mu kuma ɗan tattauna a kai tare kuma da bita da kuma jin ya zuwa yanzu ina aka kwana. Kamar kullum ina tare da abokanan aiki na, bari in fara da Aisha.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Aisha Rabi'u Musa.
To, Aisha Rabi'u Musa, yau a ce Aisha, gobe a ce Aisha. To ga ɗaya Aishar ita ma.
To masu sauraro, assalamu alaikum rahmatullah.
To wakiliyar Rijiyar Lemo ko?
Aisha.
A wakiliyar 'yan zanga-zanga kai ko?
Gaskiya ne.
To bari in dawo ga ɗaya, to baƙuwa zan ce ko to yar gida ce ita ma dai. To sai a sallama da mu.
Assalamu alaikum. Amina Yahaya Sulaiman.
To
Na gudu na je ina.
Wannan shine kusan karo na huɗu da muka fara bitar wato waɗannan rahotannin na shekara. To amma kusan a yau in Allah ya so za mu fara da wato wani ɗan kwana-kwanan nan ne. Abin nufi 'yan watannin nan da suka gabata. Za mu ɗan sake komawa ga Aisha Sani Haruna domin mu je zuwa yanzu ina aka kwana, wato dangane da batun koke-koken nan da da yawa wasu daga iyayen yara suke yi a unguwar yankin unguwar Rijiyar Lemo, Kurna da dai wato ɗan wato wannan yankin Kano ta, za mu kira Kano ta Arewa, wato dangane da zarge-zargen da suka yi akan wasu jami'ai cewa lokacin da aka yi zanga-zangan can a kwanakin baya su fa sun rasa 'ya'yansu, ma'ana an bindige musu 'ya'ya. Za mu koma gare ta mu ji kaɗan daga ya zuwa yanzu ina aka kwana, menene kuma matsayar wato su iyayen waɗancan yara.
Har yanzu dai
Na san kin bibiyu da yawa daga iyayen, wanda kuma kamar yadda na ɗan yau mai sauraro tsokaci a wancan shiri da ya gabata, akwai rahoto na musamman da kike girkawa. In Allah ya kai mu cikin farkon makon, cikin farkon wannan wata na sabon wata da za mu shiga, insha Allah yana nan tafi. Amma a halin yanzu da kika tuntuɓi wato waɗancan iyaye, a ina aka kwana?
To kamar yadda masu sauraro suka ji a wancan makon game da yaran da aka ɗan harbe lokacin zanga-zanga.
Aka harbe dai ba ɗan harbe ba.
To aka
Magana ake ta mutum ya mutu fa.
Gaskiya ne, aka harbe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a lokacin zanga-zanga don suna neman wa kansu mafita saboda yunwa ta dame su. To gaskiya bibiyar da muka yi, mun bibiyi iyayen yaran da dama, kusan waɗanda suka ɗan faffaɗa mana wannan ɗinsu da dama. Tunda akalla na faɗa muku cewa masu sauraro, akalla ba a ƙasar ba an harbe mutane sama da 5 A zargin da suke yi.
a zargin da
Tunda a lokacin sun ɗauki hoton shi wannan ɗan sanda wanda ya musu wannan aika Wanda suke zargi kenan, wanda ya bi musu su har cikin lunguna, har ma cikin har soro.
wanda suke zargi. Ga tattaunawar da kika yi da wato wasu daga cikin iyayen yaran ya zuwa yanzu, menene matsayarsu misali? Sun tun da kin ga su hukumomi dai tun lokacin wata sun yi magana cewa su fa ba su san wani abu makamancin wannan da ya faru ba.
To gaskiya matsayar wannan
Wace matsaya ake ciki misali? Za su ɗauki mataki ne na gaba ko kuma dai sun haƙura sun bawa Ubangiji?
A matakin da suka ce za su ɗauka guda ɗaya ne, wanda gwamnati ta shigo musu cikin lamarinsu domin a dubi wannan aika-aika da aka yi musu akan 'ya'yansu da ƙannansu da kuma 'yan uwansu ma. Ta dubi wannan lamari, ta shigo cikin wannan lamari nasu domin ta binciki wannan ɗan sanda da suke zargin cewa ya harbe musu 'yan uwansu, domin a kwatan musu haƙƙinsu a gare shi.
Kamar da yawa a fuska ya kika lura da yanayin da suke ciki iyayen lokacin da ke zantawa da su?
Gaskiya a lokacin da yake zanta da su, tamkar a lokacin aka yi musu abin, saboda suna nuna alhininsu na abin ya kasan a lokacin abin yake faruwa.
Don lokacin da muke wannan ɗin da su ma muke ɗan tattaunawa da su, wasu hakkuka suke yi game da abin da yake faruwa. Amma cikin ikon Allah, insha Allahu Rabbi, muna nan za mu kawo wa masu sauraro cikakken wannan rahoto wanda za su ji da kunnensu, ba wai a baki kaɗai ba.
To Allah ya kyauta, kuma masu sauraro suna nan suna dakonki, duk da yake dai Aisha Rabi'u Musa bata ce komai akan hakan ba. To amma watakila na san ba za ta rasa abin faɗa ba, musamman abin da ya kama ga wasu lokutan akwai rahotanni galibi waɗanda takan kaiwa har a je kotu, waɗansu wasunsu kuma kin je har kotun nan misali kin ɗauko su. Abin da nake so misali watakila mu ɗan ji daga bakinki shine galibi wasu lokutan kafin mai laifi ya aikata laifi zai ta cika baki. Ai shi kaza kaza ko ma kaza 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 da kaza da kaza.
A je ma, in an je ma
To amma lokacin da abin da ya faru ya faru, Allah kiyaye, ba fata ake ba, har ta kai ga an je kotu. Ban san me zaki iya tuna ba dangane da yadda kike ganin fuskokin waɗanda ake zargi a kotu, musamman sadda aka gabatar da mutum a cikin wato akwatin shari'a, alƙali kuma ya umarnin a tafi da shi gidan yari.
To ka san ita kotu an ce kotu mazaunar alkali.
Kotu.
Ƙasa an ce ita kuliya manta sabo. To duk
Shi dai. Shi kuliya manta sabo.
Shi kuliya manta sabo.
Yawwa, kotu ce za a ce mata ita. Yawwa.
Shi kuliya manta sabo. To a duk lokacin da gaskiya nakan ɗan je kotu na domin
Saboda neman labari da yaɗa shi. Yi a sana'a ta mu kenan ai. Yi neman labari da yaɗa shi.
Haka ne.
Duk lokacin da na je kotu domin neman labari haka, su gaskiya zaka tarar da waɗanda aka kawo su aka gurfanar da su akan wasu cases da ya shafe su. Fuskar su zaka ganta a lokacin cikin damuwa da irin zamu iya cewa kamar nadama, tunda dai bamu san ya zuciyarsu take ba, amma kuma irin a fuskar su gaskiya akwai damuwa. Amma kuma kafin a kawo ga kotun zaka ga cewar wasu kafin su shigo din ana irin cece ku ce a to dan mun je menene, ai baki ne yake aiki kaza kaza kaza, irin wannan abin dai.
Sai an zo kuma bakin ya kasa aiki, jiki ya laushi.
So yawwa, to sai an zo tukunna alkali yana jefa maka tambayoyi sai ka ga ɗif.
Ana jefa masa tambayoyi.
Abin ya sha bamban.
To sai ka ji ɗif labarin ya sha bamban, domin a lokacin zaka ga wani har durƙusawa yake, ala gafarta malam, amin afuwa kaza kaza, irin abubuwan nan makamacin haka, a yi masa afuwa, menene sharrin shedan ne, ka san duk irin lamuran da an fi jangana su ga shedan, sai a ce ai sharrin shedan ne kaza kaza, insha Allah ba za a taba samun makamancin. Ni ba zan manta ba, akwai wani matashi da aka kawo shi da ya zo ya yi wa ɗan uwansa laifi ne na caka masa almakashi haka, suna sa'in sa da rigima, kawai ya ɗauka ya buga masa shi a cinyarsa.
Subhanallah.
Wanda idan mai sauraro bai manta ba, a cikin shirin nan ma mun kawo wannan rahoton.
Labarin.
So da aka zo bayan an gama karanta masa, kawai shi mai gabatar da ƙara ya gabatar da shi ya kuma amsa, amma kuma sai daga baya yake cewar ai shi bai ma san cewar hakan ta faru ba, domin shi gani yake yi ma ai wancan din shi yake ƙoƙarin ya kashe shi, ba wai shi ne ya niyyar ya kashe shi ba.
Wato irin abin nan ne na salon magana ake cewa kashe makashinka. Duk da yake ba hakan ake so ba. To Allah ya kyauta.
So gani yake yi yana yunkurin ya kashe shi, kawai ya ɗauki
Kin ga irin wannan gaban ne muke cewa matasa a dinga kai zuciya nesa. Saboda kin san wato masana ko in ce manya suna cewa dama galibi a rayuwar ɗan adam duk inda aka ce shekarun samartaka, musamman ga mace ko ga namiji, duk biyun shekaru ne masu haɗari. In namiji ne gani yake zai komai ba komai bane, gani yake ma tirela za ta iya tawo akan hanya sheka a guje ya tsallake ta. Magana gaskiya kenan. Idan mace ce kuma gani take duk abin da ta faɗa lafiya launi, amma ko za ta iya faɗar kalma ɗaya da sai ta kai ta gidan yari duk gatanta.
Sosai ma kuwa.
Gaskiya ne tun da baki.
Mun gagga ire-iren waɗannan babu adadi.
Sosai ma kuwa.
Shi sa za ki ga yake da amfani ƙwarai da abin da za ka faɗa ka tauna, duk abin da za ki faɗa ki tauna, kar daga baya ana tun ana abin nan ana tsiwa, ana abin nan mun murguɗa baki, ana cewa duk abin da ma zai faru ya faru, sai kuma abin ya faru ya faru kuma a zo ana karkata kai da yan murya. Allah dai ya kyauta. Kafin mu nisa, duk da yake dai kusan har mun ɗauki rahotanni biyu, bari mu je ga sashin 'yan talla. To, madalla, barkanmu da dawowa. Kafin mu nisa, A cikin wannan shekarar da muke ban kwana da ita, a ranar 14 ga watan 8, mun yi labarai kusan kala uku. Ɗaya daga cikinsu shine na rigime-rigimen daba ɗin nan, wanda har yanzu banda 'yan kwanakin nan akwai unguwanni da dama a jihar Kano waɗanda duk inda magariba yawar haka ta ɗaga, to fa babu wani abun wato nutsuwa da kwanciyar hankali da yake kasancewa. Amina tana kina ɗaya daga cikin waɗanda kika kawo mana wannan labari daga unguwar Gwauron Dutse, zan ce ko daga unguwar Dala. To ai makota kuke.
Dala 'yan gurasa.
Ai makota kuke da Goron Dutsen ko? Ko akwai
Makota suke. Na ga ba ta so ta Goron Dutsen nan
Amma da tazara.
To akwai tazara?
kara.
Da tazara.
To ko kuma Ko kuma 'yan Dalan su ne 'yan asali ne.
Tunda daga Dala za ki je Goron Dutse.
To ai Dala da Goron Dutse kusan aminan juna ne.
Aminan juna, ni ma abin ni ma abin da na gani Ni ma abin da na gani dai kenan.
Tunda duk dutsuna ne ya kamata ki masa kara.
Eh? To ban sani ba, Malama Amina, ya zuwa yanzu mai sauraro ya ji yadda duk abubuwan da suka faru a wancan lokaci, zuwa yanzu ina aka kwana a wannan unguwa? Matsalar ta kau gaba ɗaya, matasan nan sun haƙura, ko kuma hukuma ta kame su, ko yaya ma ake ciki?
To gaskiya dai ba za mu iya cewa sun haƙura ba, kuma ba za mu iya cewa ta kau ba.
To baina baina kenan.
Domin kowane lokaci za a iya jin su. Kuma su na nan ariyar Dala ba wai matasa ne waɗanda wai sai da daddare za su fito ko da yamma su yi faɗa ba, da rana ko da safe idan ta raya musu kawai za su fito su yi abinsu.
A'a.
To abin da yasa na ce ba mu sani ba ta kau ko ba ta kau ba. Domin kamar muna ganin hukuma ma kamar tunda a baya ta yi zaman sulhu har kwamishinan 'yan sanda ya zo ya zauna da su. Amma ba su haƙura sun daina. A lokacin da ya zauna da su.
Kwamishinan 'yan sanda gaba ɗaya?
Gaba ɗaya ba, kwamishinan 'yan sanda ya zo ya zauna da su.
Cewa a haƙura a zauna lafiya.
Yawwa, eh.
A rungumi zaman lafiya.
Sulhu, eh, aka yi wa abin take da zaman lafiya dole banda faɗan daba.
Yanzu ina amfanin kaga mutum Ka gani shi ne. Ka gani Kuma wani abin da zai baka tsoro da damuwa, wani matashin in ka ganshi duk fa saboda rigimar daba da ta'ammali da ƙwaya, ka ganshi kamar sun yi rigima da kura.
A lokacin. Wallahi
Abin babu kyan gani.
Abin ba kyan
Kuma gaba ɗaya zaka gansu ƙananan yara ne, abubuwa ne, yara ne wanda bai fi ka makure su ba ma.
Kaman gare su.
Yara ne.
Ka raɗe su da muciya.
Amma taurin rai ne da su.
Yara ne ba su fi shekara 20 ba fa ake gaya ma, 18, 14. Yara ne ƙanana, amma fa suna da yawan da baka tunani.
To misali yanzu watakila ke akan kanki, tunda a yankin kike, me kike gani ya kamata a yi domin a kawo ƙarshen wannan matsala ta daba ɗin nan ne? Waɗannan matasan na makaranta su tafi makaranta, na aiki su tafi aiki, na kasuwa su tafi kasuwa, watakila waɗanda za a yi wa aure ma a yi musu aure.
Gaskiya to ai a cikinsu abin da zai kawo a kau da faɗan daba shine hukuma. Ita kaɗai ita za ta iya kau da shi. Domin idan ka ce Tana da ƙarfin da za ta hana.
Wato ke kina ganin hukuma tana da ƙarfin da za ta hana?
Domin idan ka ce masu kasuwa su tafi kasuwa, akwai 'yan kasuwa a cikinsu. Akwai wanda ba sa mu'amala da ƙwaya, akwai 'yan makaranta sosai. Akwai wanda mu'amalarsa da mutane mu'amala ce mai kyau, amma kuma ɗan daba ne a cikinsu.
Amma dai duk
To abin da ya sa na ce hukuma ce kaɗai za ta iya kawar da su. Domin hukumar nan su 'yan siyasanmu su suke ba su wa'annan makamai. Duk lokacin da aka ce maka zaɓe, za ka ga 'yan siyasa mabambanta suna shigowa unguwar Dala, za su zo su raba musu makamai.
A zarge-zargen da ake.
To kuma sannan suna da manya a hannu. Don so tari mutane za ka ji a kafafen yada labarai suna cewa ko laifin iyayensu ne ko laifin 'yan unguwa ne da ba sa iya ko nuna su ko su kai su. To kai yanzu ka zo ka nuna ɗan daba, ka ce wannan ɗan daba ne ko ka yi shunansa. Ya yi daɗewar duniya fa ya sati 2 zai fito. Kuma idan ya
Ku daga
Kuma yana kula da kai.
fito fa zai samu labarin kai ka nuna shi.
Wannan haka yake.
Ko da bai sani ba.
Ku daga abin da kuke gani a unguwar.
Sosai haka ta faru da dama, don akwai mutumin da sai da ya bar unguwar. Akwai matar da mahaifiyarsa ce ita ta yi shunansa, saboda shi bayan daban ma sai ya zo ya kawo mace. Sai ta yi shunansa.
Shi taɓara tasa ta yi yawa.
Wala a ƙarshe sai da ta kai ta kawo, bai ma yi sati 2n ba shi ya fito. Kuma ya zo yana ma magana sai ya kashe ta, sai da manyan unguwa.
Babar tasa?
Mahaifiya. Sai da manyan unguwa suka shiga suka ɗan wannan, sannan ma aka samu ya haƙura.
Aka yi ladabi.
To shi yasa duk lokacin da za a ji ana wai Iyaye, 'yan unguwa.
Wato da ke a fahimtar ki hukuma ita take da ƙarfi na ƙarshe.
Ita ta san dabarun da za ta iya yi ta janyo su jiki
waɗanda za su nutsu su nutsu,
na saman nan da an kama su suke fito da su, to nan saman za a ba a tushe.
To me yasa ba a yi musu wuta balbal mana?
Akwai kamar yadda ta wannan batun, kamar yadda ta wannan batun, ta ce hukuma ce za ta kau da faɗan daba a nan jihar Kano. Maganar ta haka take, tunda ba zan manta ba akwai wani labari ina tunanin an yi shi wanda gwamnati take cewa duk wani shugaba na 'yan daba a duk inda yake, inda a faɗin Kano yake, gwamnati tana buƙatar ta gan shi. A lokacin aka ce za su samar, gwamnati za ta samar wa da duk wani shugaban ɗan daba ya kawo, ya zo zugarsa, idan ya kawo ta za a samar wa da matasan nan ayyukan yi domin faɗan daba ya ragu. To kuma muna tunanin cewa shin hakan ta faru ko kuwa har yanzu dai ana nan ana tattara wani bayanai ne wanda za a shigo da hakan. Kaga cewa tabbas magana ta fito, ita hukuma ita za ta tattaro su, idan ta tattaro su ta kasu ita gwamnati yawa ƙarshen abin.
wajen kawo To Allah ya kyauta. Bari mu rufe daga ƙarshe da wato wannan batu na wato zagaye ne zan ce ne ko bikin taron maulidi da wato 'yan uwa musulmi, ƙungiyar 'yan uwa musulmi suka yi ta ƙasa a nan Kano, inda suka kewaya tare da yi wa kai addu'a da kuma yi wa ƙasa addu'a, musamman saboda wato kamar yadda suke bayanin cewar a halin yanzu ba wai jihar Kano ba ma da Najeriya, duniya cike take da rudani iri-iri. Wannan taruwar da za a yi, a yi wa juna addu'a, a yi karatun Alƙur'ani, abubuwa ne da za su taimaka ƙwarai. Ga kaɗan daga abin da ma wasu mahalarta taron ke cewa.
Sunana Khadija Abubakar. Ya yau rana ce ta farin ciki mara misaltuwa a gare mu, saboda yau ranar da aka haifi yar fiyayyen halitta Sayyidatu Nisa'il Alamina Sayyida Zahra alaiha salam. Saboda haka muke nuna farin ciki da wannan rana, farin ciki mara misaltuwa. Fatan mu nan gaba abin ya haɓaka ya bunƙasa, su taso da hamasa, su fi mu, su yi abin da ya zarta namu.
Sunana Fatima Tasi'u Haruna. Kiran da zamu yi shine kamar yadda jagoran mu ya sha faɗa cewar al'umman nan ba za ta taɓa samun tsira ba har sai ta dawo bin tafarkin Allah. Bin tafarkin Allah shine a zo a bi shari'ar Allah, a bi abin da Ubangiji ya faɗa. A zo musulunci kamar yadda jagoran mu yake kira cewar musulunci muke kira ga shi, a zo a zama abu ɗaya ba wai aƙida ba. Al'umma na gida ana so su fahimci cewar ita sai da Zahra a bar koyi ce ga dukkanin wata mace, ba ma iya mata ba har da maza ma baki ɗaya. Sai da Zahra ta al'umma ce baki ɗaya.
Yayin da daga bisani shi ma Malam Muhammad Yakub ɗaya ne daga cikin wato jagororin wannan taro da aka yi, shi ma ga kaɗan daga abin da yake cewa.
Shi dai musulmi Allah ne ya halice mu gabaki ɗaya dukkanin al'umma, kuma Allah maɗaukakin sarki ai kuma mana da manzo, manzon kuma ya zo mana da tsari wanda yake da alaƙa da tsarin da zamu rayu a kai. To duk rudanin da al'umma suka faɗa yana da alaƙa da barin wannan koyarwa ta manzon Allah, barin wannan tsari da manzon Allah ya zo mana da shi, shine a taƙaice koyarwa ta Alkur'ani mai girma. Saboda haka ba mu da mafita, ba mu da matsera a bisa wannan hali da muke ciki na rudu da hayaniya da bakin ciki da takaici da firgici da razani. Ko ba a lura ba face mu dawo kan wannan tsari din wanda manzon Allah ya zo mana da shi. Alkur'ani shine tsari wanda yake kunshe da cikakken adalci.
To Allah ya kyauta, kuma da fatan Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. A madadin wato abokanan gabatar da shirin a yau,
Aisha Sani Haruna.
Yau sai kuma
Aisha Turabi Musa.
Amina Yahaya Sulaiman.
Abubakar Haruna Galadanci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake cewa Allah shi ba mu alkhairinsa.